An yi maganan Adawa da Samudawa da mutanen wato Annabi ko Musa, wato Fir'auna da mutanensa, wanda za mu ji bayaninsa a can gaba. To waɗannan su ne gurare da Allah ya mana bayanin Adawa da yadda ta kwashe da mutanensa ko da suka kwashe da annabinsu Annabi Hud alaihi salatu wassalam. A can baya mun faɗi yadda ya amfani da hikima da dabara da azanci, inda Allah ya fara ba mu kissa a cikin Suratul Araf da ya ce ya qaum ibudullah, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu afala tattaqun. Kun ga ya kira su ya qaum, ya mutane na. Kuma dama Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, sannan ya umarce su da bautar Allah kuma da takawa. Amma amsar da suka bashi, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kazibin. Kun ga tun daga nan suka buɗe ƙofar rigima. Sannan haka nan a cikin surata abin da ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun, in antum illa muftarun. Ba komai kuke ba face kiran ƙarya. Ya qaumi la as'alukum alaihi ajara, bana neman lada. To amma ya ce ya qaumi astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Allah. Bana neman lada, ku nemi gafarar Allah. Inni lakum ni lakum nasihun amin, ni mai nasiha ne, ni amintacce ne. Ubaliku risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, ina isa muku da manzanci, ni mai nasiha ne, ni amintacce ne. Da sauran abubuwa da Allah ya ta faɗa a kansu da kuma irin amsar da suke bayarwa. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulik aji itana li na'budallaha wahdahu wa nazara ma kana ya'budu aba'una fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Da sauran kalmomi, ya Hudu ma ji'itana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulik wa ma nahnu laka bi mu'minin. Ku duba yadda suke mu'amala da annabawansu, yadda suke mu'amala da masu wa'azi, yadda suke mu'amala da masu karantar da su, da masu wa'aztar da su, da masu nusantar da su, da masu ƙaunarsu. Domin annabi mai ƙaunarka ne, wanda zai zo ya gaya maka gaskiya, ya ɗora ka akan gaskiya, ya maka wa'azi ka bi gaskiya. Ai wannan yana ƙaunarka, tunda har ya zo yake nuna maka hanyar da zaka bi ka tsira, hanyar da zaka bi ka samu rahama Allah, ka samu jin ƙan Allah, ka samu gafara Allah, ka samu tausayawa daga wajen Allah. Wanda ya maka wannan, ai ya kamata kai ma ka riƙe shi hannu biyu, ka mutunta shi, ka darajta shi, ka kuma bi shi. To haka nan can suke cewa da ya ce musu kazzabat adunil mursalin iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne a gare ku kuma ni amintacce ne, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni, wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada, ba lada nake nema ba. To a nan ne za mu koyi darasi daga wannan annabi, Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Tunda dama hikimar ba da kisa annabawan nan ba don kawai don mu ji ne a matsayin labari mu wuce ba. Akwai abubuwan da Allah yake so mu koya daga su annabawan da abin da za mu koya daga mutanensu. Su annabawa mu koyi haƙuri da juriya. Kaga annabi akwai shi da haƙuri, akwai juriya. Waɗannan sufofi guda biyu kuma sufofi ne da Allah yake son masu su. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ta ƙaƙa za mu gane annabin nan yana da haƙuri? Yadda mutane ya musu kalma mai daɗi suka yi masa mummuna, da ya tashi mayarwa bai mayar da mummuna ba. Da ya ce musu ya qaum, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu afala tattaqun. Qala mala'u allazina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Qala allazina istakbaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Mu muna ganin ka a cikin sakarci, kai sakarai ne wawa, kuma kai maƙaryaci ne, ko a cikin maƙaryata kake. Amma sai ce ya qaum laysa bi safahatun, ni ba wawa ba ne. Bai ce ku ne wawa, ku ne mara mutunci, ku ne kaza, ku kaza kazan ku ba. Sai ya ce ya qaum laysa bi safaha. Kun ga wannan haƙuri ne da juriya. Shi yasa duk wata siffa da Allah ya ce yana son mai ita ko yana son a yi ta, zaka ga annabawa sun fi kowa ɗabbaƙa ta. Ba ka ga haƙuri, laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin.
To mun koyi wannan cewa mutum ya zama mai haƙuri, ya zama mai juriya, yana daga cikin abin da za mu koya daga kissar Annabi Hud, idan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Sannan abu na biyu, magana mai daɗi da fasaha. Dole mutum ya zamo ya iya magana, domin ya iya, yana da fasahar yadda zai isar da saƙo da yadda zai faɗi kalmomi masu daɗi. Domin kalma ɗin nan da kake ganin ta kamar mutum take. Mutum akwai mummuna, kalma ma akwai mummuna. Mutum akwai kyakkyawa, kalma ma akwai kyakkyawa. Mutum akwai mai kauri, ita ma kalma akwai mai kauri. Mutum akwai siriri, ita ma kalma akwai siririya. Mutum akwai dogo, ita ma kalma akwai doguwa. Mutum akwai gajere, shi ita ma kalma akwai gajeriya. Saboda haka mutum akwai fari, ita ma kalma akwai fara. Mutum akwai baƙi, ita ma kalma akwai baƙa. Shi za ki cewa ya gaya masa baƙar magana. Baƙar magana, kun ga akwai kalma baƙa, akwai kalma fara. Mutum akwai tattausa, akwai mai tsauri. Ita ma kalma akwai tattausa, akwai mai tsauri. Saboda haka ka dinga ƙera kalmominka kafin ka fidda su daga bakinka. Ka dinga ƙera kalmominka kafin ka gaya wa wani su ko kafin ka faɗa wani su. Sannan komawa ga Allah, ce ni tawakkaltu alallahi rabbi, na dogara ga Allah, na koma ga Allah. Da aka ce masa za a masa azaba, in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun.